Masoyan Zainab mai agogo, kuna ina? Sakonnin ku al'umma sun iso wajena, shawarwarin ku a gare ni sun yi rana. Dogara da ku da maza ku iske lokacina, rayuwa sanda wannan za ya tafi wani ke shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Kamar da na yi muku alƙawarin zan miƙa tambayoyin da kuka yi zuwa ga marubuciyar ƙungiyar asiri, wato Halima Muhammad Lima, to na miƙa tambayoyin naku kuma ga amsoshin da ta bayar da bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani a cikin littafi na, sunana Halimatu Sadiya Muhammad. Ni ce wacce na rubuta littafin Ƙungiya Asiri, littafi na ɗaya, littafi na biyu. Alhamdulillahi, na ji daɗin yadda littafin nan ya samu karɓuwa sosai, kuma na ji addu'o'inku da fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi sosai. Na gode, na gode, na gode, bani da bakin da zan yi muku godiya. Da ita mai wannan channel ɗin wadda ta yi ƙoƙarin karanta wannan littafin tun daga farko har ƙarshe, ina mata fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Da ku waɗanda kuka yi ƙoƙarin subscribing kuma kuka saurari wannan labarin, muna godiya sosai. Ta turo man tambayoyin da aka yi game da wannan littafin, wanda insha Allahu yanzu nan zan ba da ansan su. Tambaya na farko da aka yi shine akan na taɓa zama ne a wani ƙungiya na asiri da har na san rabe-rabensu da kuma yadda suke al'amuransu. Amsan ita ce gaskiya ni ban taɓa zama a wani ƙungiya na asiri ba. Hasali ma ni cikin ahalina babu wanda ya taɓa mu'amala ko kuma ya taɓa zama cikin 'yan ƙungiyan asiri, kuma bana yi ma kowa, ko ba musulmi ba, kowane irin bil'adama bana mashi fatan zama cikin ƙungiyan asiri, saboda bala'i ne sosai da masifa ma rayuwar 'yan adam gaba ɗaya. Yanda aka yi na san wannan rabe-rabe da abubuwan da suka shafi wannan ƙungiya shine bincike da na yi mai zurfi, saboda shi rubutu yana buƙatar natsuwa da bincike ne. In kana son ka rubuta abin da zai amfani al'umma, sai ka yi a lot of research, ka je ka yi bincike, za ka yi googling abubuwa da yawa da kake son ka sani. Wannan zamani na amfani da waya, za ka yi googling abubuwa duk wanda kake son ka sani, kuma za ka samu ansa daidai gwargwado. Sannan kuma akwai wasu instances da za ka gani wani abu a cikin fim ne, wani kuma a cikin littafi, amma ni mostly inda na samu amsar waɗannan tambayoyi ko kuma wannan rabe-raben abubuwan da na rubuta muku, na same shi ne a cikin wani littafi mai suna The Secrets of Campus Cult, wanda Olusegun Osayomi ya wallafa a shekarar 1999. Wannan tsohon littafin na samu da taimakon 'yan uwana, na samu wannan littafin, na yi bincike kuma da ƙarin haske da na samu a wurin mutane sosai. Na yi bincike na samu wannan rabe-raben, har na san yadda suke al'amuransu da yadda abubuwan su yake kasancewa, ba wai don na taɓa zama a ƙungiyar asiri ko kuma na taɓa mu'amala da wanda yake ƙungiyar asiri ba. Tambaya na biyu akan maganan sarƙa da ake sawa a ƙafa ko kuma zobe da ake sawa a yatsan ƙafa. Wannan an san ado ne na mata wanda yawanci mata na yi, musamman na kudancin Najeriya ko kuma mata na ƙetare haka, 'yan matan Dubai, Saudiya haka nan sun fi ta'ammali da irin wannan ado. Amma nan shiyoyin arewacin Najeriya, cikin kaso 100 sai ka samu kaso 70 da suke kwalliya da sarƙan ƙafa ko kuma zobe na ƙafa yana da wani manufa gaskiya. Kuma in kun yi bincike za ku gani ba duka ba ne shiyoyin arewacin Najeriya ake kwalliya da sarƙan ƙafa ko kuma zobe haka kawai, sai da wani manufa. Idan mutum na lesbianism ko kuma akwai wani ƙungiya da yake ciki. Amma ba wai babu kyau ba ne ko kuma duk gaba ɗayan macen da ke sa sarƙa a ƙafa ko kuma zobe ya zamana tana cikin wannan ƙungiya ko kuma ka kama zarginta. Wani na sawa ne don kwalliya, amma dai yawanci in mace ta sa, gaskiya arewacin Najeriya ana bata wani ma'ana daban. So kina iya kwalliya da abinki in ke kin tsarkake zuciyanki, kin san ba da wani manufa kika yi ba. Sai maganan kuɗi, ko in ce document ne ma, dan ba kuɗi ba ne Rash ta ɗauke ma Mr. Aditya. Document ɗin shi ne, duk wani important document ɗin shi na gidaje ne, kamfanonin shi da menene, su ne ta ɗauki, ba kuɗi ba. Ta haɗa da motan shi ta tafi da shi. Kuma idan ba ku manta ba, na faɗa muku da ta kai airport ta sa samu wuri ne ta yi parking motan, ta bar shi a gefe, kuma wa'annan document ɗin suna cikin motan, bata bi ta kansu ba, ta ba su ne a cikin wannan motan. Aka zo aka ɗauke ta, aka sa ta a cikin jirgi, aka nufo da ita Najeriya.
Kuma dama ko da kuɗi ne, wani ƙarin haske da zan yi, ko da kuɗi ne ta ɗaukan mashi, ko da ya kai trillion nawa ne, ba miliyon ba, ba biliyon ba, trillion nawa ne, in dai har ta samu ta ƙetaro Najeriya da su, ba shi da wani hurumi ko hujjan da zai biyo ta ƙasanta domin ya yi shari'a da ita, saboda ba a ƙasan da ta yi abin take ba, ta bar ƙasan shi. A ƙasan shi ne yake da dama da hujja na yin shari'a da ita, amma tunda ta ƙetara ta bar ƙasan shi ta dawo ƙasanta, ba shi da wani hurumi na biyo ta yi shari'a da ita, sai in har ta koma ƙasan can shi ne ke da wannan 'yanci da dama da zai shari'a da ita. Sannan maganan kuɗaɗe da Karima ta ɗibo cikin wa'incan kuɗaɗen da Rash ta bar mata da wasu gwalagwalai da ta ɗibo ta zuba cikin jakka ta saka cikin motan Sa Abdulmalik. So da ta saka cikin motan Sa Abdulmalik suka wuto, ya aje ta a gidan da ya aje ta, ya tafi. Ya tafi ne da motan shi, kuma ba dan ya san akwai wani abu a cikin motan ba. Sai je yana ta sha'anin gaban shi, inda da ya gama abin da yake yi, in ba ku manta ba na ce ya aje, ya faka motan ne a ofis ɗinsu, bai tafi gida ba, sannan bai tafi da motan ba, ya faka motan a ofis ɗinsu ya bar shi a wurin. Sai ya nemi abin hawa ya hau ya je hotel ya kwana, ya kashe wayan shi saboda kada mutane su rinƙa damuwan shi da kira. Kun ga kenan wannan jakan yana cikin motan, shi bai san da jakar ba, ita kuma ta manta da jakan. Sannan idan ba ku manta ba, waɗannan gwalagwalan da kuɗin ba haƙƙin Rash ba ne, ba haƙƙin Karima ba ne, kuɗin mutane ne wanda aka yi amfani da jinin mutane ko kuma aka yi ma mutane fashi aka ɗauki wannan kuɗin. Kun gane? To ba lallai ba ne irin waɗannan kuɗi na sihiri ko na tsafi su dawwama ko kuma su kasance in sun samu fita daga inda aka adana su, suna iya bin iska a neme su a rasa su. Wannan kuɗin ba haƙƙinta ba ne, ko ta ɗauka ta ƙara ma kanta wahala ne. Sannan ba a san yadda kuɗin ya kasance ba, saboda kuɗin na cikin mota ne, shi ya bar mota ya tafi inda zai kwanta. Inda da ya dawo kuma shi bai san akwai jaka ciki ba, bai binciki jakka ba. Ita kuma tana can tana fargaban in ya ga jaka, ita ba ma ta ɗauki jakan ta amfana da abin da ke cikin jakan ba, ita fargabanta idan ya ga jakan ya ga abin da ke cikin jakan za ta zama suspect ne kenan, za ta taka sahun ɓarawo. Ita ba da satan kuɗin ba, an bar mata su ne, ta hau su daga sama, sannan a gansu, dole ya zargi cewa tana da hannu cikin waɗannan abu. To kun ga rashin ganin kuɗin a wurinta shine kawai mafi alheri, duk da ba wai haka na so ƙarshen labarin ya kasance ba. A lokacin da na yi concluding labarin na farko, na yi rashin lafiya sosai har na kwanta a asibiti. Sannan bayan wannan ina farfaɗowa na fara fama da matsalan ciwon ido, ban ko iya typing, ciwon ido. Sannan ga complain da yawa akan WhatsApp inda nake posting, suna complain cewa labarin ya fara fice musu a rai, don me zan sa ita Maya ta yi nasara akan Zainab, tana nan tana zaune daram, irin babu wani repercussion da ya biyo baya akan abin da ta aikata, irin ta yi sihiri kuma ta kenan ana ba mata dama ne su cigaba. A'a, sihiri fa yana tasiri. Allah na ba fa masu yin sihirin nan dama ya yi tasiri akan wanda suka yi shi. To dan Allah ya baka dama ka yi mugun abu, ya ƙyale ka ne, ya tara mu, kuna ganin kamar shi ba zai kama ka da laifi ba, ko bai kama ka fa a duniya ba zai kama ka a lahira. Amma an fi son gara Allah ya kama ka a duniyan ka tuba da ka je can lahira ya fi maka wahala. Kun ga kenan ita Maya Allah ya ji tausayin ta, kuma yana ya sa tana da rabon rahama, tana da rabon samun rabautuwa, shi yasa har ya farkar da ita da wuri ta gane abin da ta yi ba abu mai kyau ba ne, kuma ta nemi gafara. Kuma irin haka ake so. Wannan hanya ne na gyara na ɗauko ni, ba wai hanyar ɓanna a ɓata shi da ɓanna ba. Yana da kyau an sha yin littafai, a yi littafai, a'a wannan ta yi mugun abu, ta tashi ƙarshen rayuwanta ya taɓarɓare, babu wani gyara da ta samu. Sai na gani bari in canza salon rubutuna. Ba lalle ba ne kai da kake ta haƙuri a ce kai kake ta cin galaba. Dole ne fa haƙurin nan da kai ya zama da kayi haƙuri ne sosai. Wannan rayuwar da muke ciki haƙuri ake yi sosai kafin ka kai ma nasara. Kuma sannan yanzu nan cikin aure, out of 100% na aure, wallahi ba za a samu 90% wanda suke jin daɗi kamar yadda ake rubuta a cikin littafi. Kowa ya san kowane aure yana zuwa ne da irin nashi ƙalubalen. So ba wai sawa za a yi Zainab na jin daɗi ba, ta samu miji, sun yi auren soyayya, tana son shi, yana son sana, a ce babu wani. Mata nawa ke auren soyayya, suna son mijinsu, yana son su kamar ya cinye su, sannan wata ɗaya, wata biyu da aure matsala ya ta ɓullowa. Mata nawa ne a wannan lokacin da muke ciki?
Ni ina son mutane su fahimta hanyar gyara ne na ɗauko. Ba kowa ba ne ƙarshen labarin zai mashi daɗi, amma ɗan darasin da mutum zai tsinta a cikin ya fi min. Mutum ya ce ya ɗauki darasi a ciki ya fi min da cewa a'a, ƙarshen labarin ya mai daɗi bai tsinci komai a ciki ba. Na gode sosai.
Alhamdulillah, mai sauraro, ka dai ji amsoshin waɗannan tambayoyi daga bakin mawallafiyar wannan littafi na Ƙungiyar Asiri. Da fatan amsoshin da ta bayar tare da ƙarin bayanin da ta yi za su gamsar da ku. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan kuma Allah ya ƙara ma wannan marubuciya lafiya da kuma ƙwarin gwiwar sake kawo mana waɗansu littattafan masu ilmantarwa, faɗakarwa, musamman abubuwan da ke faruwa da al'ummarmu a wannan zamani. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon labarinmu na gaba. Bisalam.
Mai san ka shi ke shiga sha'aninka, burin maki kawai kai ta kuka. Idan Allah ya so za ka haska, komai kai al'umma sai su ce shi ne kurewa.